Da dai sauransu. A dogon nazari irin na Arewa Rediyo sa ta fara ganin cewa kamar tarihi bai yi wa waɗannan 'yan wasa da suka taka rawar gani a wannan ɓangare adalci ba, musamman ma yadda zamani ya manta da irin gudunmuwar da suka bayar. Bisa wannan dalili ne yasa Arewa Rediyo ta fito da wannan fili na Alawa Irin ta Da. Alawa Irin ta Da. Domin kawo muku tattauna tsaye da fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa na gida domin jin irin gudunmawar da suka bayar daga bakin su. Mu kuma tunasar da waɗanda suka riski wancan lokaci yadda aka taka leda, kana kuma mu ji irin rayuwar da waɗannan 'yan wasa suke yi a halin yanzu. Za ku yi mamakin jin cewa wasu daga cikinsu ma sun zama taka leda a baya. Mu a cikin shirin Alawa Irin ta Da domin jin tattaunawa kai tsaye da fitattun 'yan wasanni a faɗin jihar Kano. Shirin zai riƙa zo muku a kowace ranar Alhamis a cikin shirin Dandalin Magoya Bayan Ƙwallon Ƙafa na Arewa Rediyo.
Mita 93.1, shirin Dandalin Magoya Bayan Ƙwallon Ƙafa kai tsaye daga nan Arewa Rediyo. Karfe 8 da minti 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 da minti 14 agogon GMT da Ghana. Ibrahim London Bojigiriya kai tsaye zan jagoranci kawo muku shirin Dandalin Magoya Bayan Ƙwallon Ƙafa na musamman wanda ya saba zuwa a duk ranar Asabar makamancin irin wannan rana, kuma shirin yana zuwa maka da misalin ƙarfe 5 a kowace rana. Akwai kuma shirin Duniyar Wasanni da yake zuwa maka da misalin ƙarfe 10:30 na kowace rana. A cikin shirin namu na yau za mu ji cewa hukumar gasar ajin Premier NPFL sun fitar da matsayar cewa za a fara gasar ajin Premier a wata mai zuwa, wato 18 ga watan Disamba. Sannan kuma akwai wasu ƙungiyoyi guda huɗu da suka tabbatar da cewa ko kuma suke ba da goyon bayan cewa ya kamata a raba gasar gida biyu yadda za a yi saurin kammala wannan gasa ta ajin Premier. Idan kuka biyo mu za ku ji yadda abin yake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars na yunkurin fitar da sabon mai horar wata nan da 'yan kwanaki kaɗan. Za kuma mu leƙa nahiyar Afirka domin jin yaushe ne za a kasa jadawali da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United, wadda ita kaɗai ce a nan Najeriya za ta buga wasanta. Mu ji yaushe ne za a kasa jadawali ta ji da wacce ƙungiya za ta fafata. Za kuma mu leƙa ƙasar Qatar tambau da a kakar abin ake gasar cin kofin duniya da ake gabatarwa a ƙasar Qatar. An yi wasanni da dama, yau ma akwai wasanni da za a fafata. Akwai batutuwa da yawa da ake gudanarwa a ƙasar Qatar. Za mu ji yadda abubuwan za su kaya a ƙasar Qatar. Akwai abubuwa daban-daban daban da yake faruwa a gasar cin kofin duniya da yake faruwa karo na 22. Sannan za mu kawo maka tun daga farkon fara gasar cin kofin duniya wace ƙasa ce da wace ƙasa suka ɗauki gasar, kuma a wace ƙasa aka fara, wace ƙasa ce ta ɗauka, har kama ga ƙasar Qatar da ake kawo maka wannan gasa ta cin kofin duniya. Idan kuma muka leƙa fage da musaya da cinikayyar 'yan wasanni, za mu ji abubuwan da ke faruwa a waɗannan yanki ko kuma a wannan yanayi. A tare da ni kuma akwai ɗan uwa abokin aiki Muhammad Fadil Salihu. Barka da asuba, bana ce barka da zuwa ba, barka da asuba a wannan karan.
Yau ka haƙuri ka kenan.
Haka dama abin yake.
Masu sauraro, barka da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a cikin shirin Dandalin Magoya Bayan Ƙwallon Kafa na musamman da ya saba zuwa da misalin ƙarfe 8 da 'yan mintuna zuwa ƙarfe 10 na kowace safiyar ranar Asabar a matsayin sa na musamman din. Ranakun mako ko ya zo da misalin ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 tun daga Litinin har zuwa Juma'a. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu tun daga yanzu har zuwa ƙarfe 10.
Wannan haka yake, Muhammad Fadil. Ban sani ba ko ɓangaren ka akwai sakonnin masu sauraro ga bisa al'ada ta wannan shiri, tunda dai kaga yau ana hutu, ko kuma in ce ana zaune domin tsabtace muhalli, abin da a turanci ake cewa sanitation, tsabtar muhalli. Kusan duk inda na biyo a titi zaka ga babu al'umma.
Kowa ya bi doka. To amma dokar yadda nake da ba da shawara, ya kamata inda aka zauna a gida a yi yunkurin kuma a yi tsaftace muhalli, kama daga kan kwata, kwatami da sauran gida da shara, a fitar da komai, a tsaftace gidan, a ƙone, saboda ga jami'an tsaro nan akalla ba ƙasar ba sun fito kuma suna yin aikinsu cikin hikima da kuma yanda ya kamata. Kusan da ka je za su tambaye ka ina za ka je, in ma sun ga mutum wanda kuma yake da dan wani dan lam'a, ka ga an tsaye da shi a gefe, wanda kuma ya kamata a ce al'umma sun bi doka, sun zauna a gida, sun kuma tsaftace muhallin.
Da fatan ba tsayar da kai ba kai da ka.
Eh to, ayi dole ne a tsaye da kai, daga ina kake, ka ce kai ne wani, ko kuma ga abin da ka zo yi, ka nuna katin shaida.
Shi yasa ka dan makara kenan.
Da a wajen karɓar sako.
To sakonnin da ina wayar da za a turo sakonnin ba ta kusa da ni. Ban shigo da ita ɗakin shirye-shiryen ba, kaga sai dai sakonnin gurin kake.
To a ɓangare na zan fara da sako da ya fito daga dan wajen dan uwa abokin aiki, wato AA. Ya ce a yau ne aka fara buga kofin, ko kuma an fara a kofin da aka fara bugawa na M na AMA Super 8 competition.
To ka ce ama mana.
To ai wai da yake ai kalma ce, A din tana da abin da take nufi, M din tana da abin da take nufi.
Ya san ai ita ama din ba ta da ma'ana, da akwai abin da kalmomin guda uku
To AMA din dai Super 8 competition wanda ake buga a filin Shekaru Babies da ke kan titin Hausawa Road Brigade, yanda aka fafata wasannin tsakanin AMA Prophecy da kuma Hotoro Professional, wanda aka cinye AMA din a bugun daga kai sai mai tsaron raga da ci 4-3. Sannan kuma aka ce a gobe akwai, sai kuma saƙon ya gutsire. Eh ciko ka yi Ka yi nukusani, ka gutsire sakonka.
Yayi nukusa.
Akwai kofi da ake bugawa na SP Kyawa FC, SP Kiyawa competition a Badawa 2022. Wasa ne na kusa da na ƙarshe, wato kusa da kusa da na ƙarshe, wato quarter final. S Golden Badawa za su X Golden za su fafata da Badawa Star. Sannan na Gwale Jigirya za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bristol Academic a yau Asabar kenan. A Sad Academic za su fafata kuma da 11 Star Sauna. Badawa Tsauni za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Badawa. Amma duka sauran wasannin ba a tantance a wace rana za a buga waɗannan ragowar wasannin ba. Illa iyaka zan iya cewa Yahuza da Gungume da ke canya da gungumen jihar Bauchi ya ce shi ne Arsenal ne mana fata alkhairi. Akwai Musa da ke Sid Oil dan nan tisha ma ya ce barkanmu da aiki London Boy da Fadil. Sannan kuma akwai Hamisu Sikifa Gwammaja, ya ce a daidai wannan lokaci shi ma yana tare da mu. Hamisu Sikifa Gwammaja, muna matuƙar godiya. Kai tsaye ina ganin bari mu tafi mu kama shirin Ka'in da Na'in, Muhammad Fadil, ko kuma ga mutanen da suke dandalin sada zumunta na Facebook. Suraj Muhammad ya ce fatan samun nasara a rayuwa, muna matuƙar godiya. Akwai Suleiman Saha, ya ce shi ma fata alkhairi yake. Akwai Lawal Mu'awiya daga karamar hukumar Musawa, Musawa kamar jihar Katsina kenan. Akwai Nasir Ahmad kenan, Nasir Ahmad Tijjani Abbas. Akwai kuma Ibrahim Sabi'u Tofa, ya ce Sabi'u Bito Tofa kenan. Akwai Abubakar Jamilu Bakin Kogi Zaria, ya ce daga nan Gunduwawa. Akwai Ahmad Muhammad Ahmad Ismail Badawa daga unguwar Badawa kai tsaye. Akwai Jafar Sayyadi Dan Goro, ya ce shi ya yanki Senegal nasara, ya ce of nasara. Senegal ɗin ce ma wai of nasara.
Me yanka?
Senegal.
Ita da me yanke ta?
A gasar cin kofin duniya Ya zaɓa.
Ya zaɓa.
To ai ya kace wani kati.
Wani ce yawa shine.
Ya kace wani kati. Zaradin Khalil Adam daga karamar hukumar Kumbotso, shine Real Madrid ne. Kabiru Abdullahi ya ce gyaɗe-gyaɗe farin masallaci a dandalin sada zumunta na Facebook kenan. Akwai Aminu Talu Manchester United, ya ce mu tashi lafiya daga Gauron Dutse. Akwai Sale Zubairu, ya ce daga jihar Jigawa. Akwai Miko Shawara, shi Miko Shawara ne. Akwai Musbahu Salisu. Waɗannan dai sakonnin suna da yawa, ina ganin mu leƙa cikin shirin Ka'in da Na'in. Idan muka waiwayo cikin shirin a sannan a hankali kuma sai mu daɗa, ko da a ƙarshen waya ne, sai mu a ƙarshen saƙon a ƙarshen shirin ne za mu iya ɗaukan wasu, ko da waya ne Ko kuma wasu sakonnin, na jin hakan zai fi.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
To, a barkanmu da dawowa gasa ajin Premier kai tsaye wadda hukumar IMC kenan take yunkurin fara ta a 18 ga watan Disamba. Masu ɗumi.
To bari mu je
mu karɓi tallan, idan muka dawo sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya, akwai talla da yawa.
Domin isar da bayanai akan lokaci, kasance da Arewa Rediyo.
Idan ina wanki na ba fidda datti kawai ya damun ba. Wadda ƙwayoyin cuta, wadda na da mahimmanci. Na wanke tufafi fes fes. Ya kawar da ƙwayoyin cuta. Ba wanki kawai ba, fidda ƙwayoyin cuta. Dettol na.
Dettol, ƙungiyar NAS da Ungozoma ta Najeriya sun amince da shi.
Ya dawo a babba mafi girma kuma ya fi na da. Yana nan zuwa ShopRite mafi kusa da ku daga 25 zuwa 27 Nuwamba 2022. Sai Dano Cool Cow 800 grams na sachet akan 2,900 da naira 49 da kobo 99. Kellogg's 450 grams Coco Pop Cereal akan 1,900 da kobo 99. ShopRite zai armashi.
We are Kellogg's Superstars.
Kellogg's presents the highly anticipated Season 1 of the Kellogg's Superstar Quiz Competition, premiering on Zee World, Channel 166 on DSTV, and Channel 25 on GoTV, Saturdays and Sundays at 6 p.m., with a repeat broadcast on Tuesdays and Thursdays. Catch the best of the best, compete and battle it out for the ultimate prize. The Kellogg's Superstar Quiz Show is supported by Zee World.
Hi there, my name is Mercy Johnson Okojie.
My name is Joke Silva.
Hi there, I am Aproko Doctor.
My name is Chef Winnie, aka Delicious Food.
It's your boy Cruz with Joe. I love cooking.
And my choice of cooking oil.
And my choice of cooking oil is Power Oil.
Is Power Oil.
My choice is Power Oil.
Use Power Oil. It's triple filtered. It contains omega-6 and 9, and it's fortified with vitamin A. Plus, it comes in different packs and sizes, so you can afford it without breaking the bank.
Power oil, eh, Power Oil.
A bani sabulun wanki na Biba.
To, ‘yan mata, gashi.
Oni yasu, wai babu wanda zai zo ya sai haja ta ne? Kowa da ya zo sai ya ce a bashi sabulun wanki na Biba. A'a, wai sabulun wankin Biba din yana da bambanci da sauran sabulu ne?
Ai shi sabulun Biba na daban ne.
Haba dan Allah, menene bambancin su? Idan kamshi ne kowanne yana da shi. Idan kumfa ne kowanne yana da irin nashi. Amma gaya mini menene bambancin su?
Kin ga akwai wani sirri da yake cikin sabulun Biba. Idan kika wanke kaya da shi zaki ga sun fita fes fes, kuma baya cin hannu kamar ragowar sabulun wanki. Baya kodar da kaya, sai dai ya sa kaya su taushi da kamshi mai daɗi. Da ɗan tafin hannu fa ya isa ki wankin kaya masu yawa. Wai ke ba ma kya mamakin yadda ake ta zuwa neman sa?
Ah, wallahi bara na je in saka odar sabulun wanki na na Biba.
A'a, kar ma ki oda, a yi baki.
Yi amfani da ingantaccen sabulun Viva da ake haɗawa da ingantattun sinadarai tare da sirrin da yake cire ƙwayoyin cuta, wari da kuma datti daga tufafi cikin sauri. Tabbatar kayanka suna ƙamshi da sheƙi tare da sabulun Viva.
He?
GoTV don para finish.
Na so my friends and family, them bust my head, them send money. Omo, them go all out for me, oh. All out with Allah. Plenty bills you got to pay. Certain amount today. Save money, invest money, begin jolly. All out with Allah. When I work today, I been a chill you day. Go all the way. All out with Allah. Save money, invest money, begin jolly. All out with Allah. When I work today, I been a chill you day. Go all the way.
Alat, your bank, your way. Powered by Wema Bank.
Ya dawo a babba mafi girma kuma ya fi na da. Yana nan zuwa Shoprite mafi kusa da ku daga 25 zuwa 27 Nuwamba 2022. Sai Dano Cool Cow 800 grams in sachet akan 2,900 da naira 49 da kobo 99. Kellogg's 450 grams Cocoa Pop Cereal akan 1,900 da kobo 99. Shoprite zai armashi.
Hi there, my name is Mercy Johnson Okoje.
My name is Joke Silva.
Hi there, I am Aproko Doctor.
My name is Chef Winnie, aka Delicious Food.
It's your boy Cruz with Joe. I love cooking.
And my choice of cooking oil.
And my choice of cooking oil is Power Oil.
Is Power Oil.
My choice is Power Oil.
Use Power Oil. It's triple filtered. It contains omega 6 and 9, and it's fortified with vitamin A. Plus, it comes in different packs and sizes, so you can afford it without breaking the bank.
Power oil, eh, Power Oil.
Sannu inna, yanzu kin tabbata kaka, kin samu zankaɗaɗɗiyar jaririya. Allah na gode maka.
Alhamdulillahi, ina fata dai mai haihuwar jaririyar suna cikin ƙoshin lafiya.
Mai haihuwa da jaririya lafiyarsu ƙalau.
An koyi mata rigakafi?
Yanzu nan aka yi mata rigakafinta ta farko.
Rijistar haihuwa fa?
Ai tuni na nemi bayani gurin hukumar tattara alƙalaman yawan al'umma ta ƙasa.
Ka san abu ne mai mahimmanci a karɓa duka jariran da aka haifa rijistar haihuwa. Ku yi wa yaranku rijistar haihuwa a ofishin hukumar haihuwa.
Wannan saƙo ne daga hukumar tattara alƙalman yawan al'umma ta ƙasa da tallafin hukumar UNICEF.
Idan ina wanki na ba fidda datti kawai ya damun ba. Wadda ƙwayoyin cuta, wadda na da mahimmanci. Na wanke tufafi fes fes. Ya kawar da ƙwayoyin cuta. Ba wanki kawai ba, fidda ƙwayoyin cuta. Dettol na.
Dettol, ƙungiyar NAS da Ungozoma ta Najeriya sun amince da shi.
Kellogg's presents the highly anticipated season 1 of the Kellogg's Superstar Quiz Competition, premiering on Zee World, Channel 166 on DSTV, and Channel 25 on GoTV, Saturdays and Sundays at 6 p.m., with a repeat broadcast on Tuesdays and Thursdays. Catch the best of the best, compete and battle it out for the ultimate prize. The Kellogg's Superstar Quiz Show is supported by Zee World.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu. Shine muradin Arewa Radio.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka. Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Wannan haka yake, wasan ya canja an kyautata.
An sha saƙonni.
Eh, an sha saƙonni. To ai daman ai kusan duk zaman sakonnin ake, in an karɓi sako kuma sai a daɗa ɗorawa aiki. Ibrahim London Bojigire tare da Muhammad Fadil Salo a shirin dandalin magoya bayan ƙwallon ƙafa na musamman wanda yake zuwa rana Asabar da misalin ƙarfe 8 da minti 5. Shirin ya gangara bayan mun karɓi saƙonni, mun sha ruwa, kai har da shayi Muhammad Fadil ya bamu maka kora. Amma yanzu bari mu dora daga inda za mu fara. Hukumar gasar ajin Firimiya, ko in ce kwamiti na gasar ajin Firimiya wato IMC, sun zauna zama wanda suka zauna rana 21 ga wata tare da ƙungiyoyin nan guda 20 wanda za su buga gasar ajin Firimiya ta Najeriya.
A ranar za a gasa ta ajin Premier, ƙungiyoyin kuma suka yadda, aka amince, aka saka 12 a arewa. Amma ƙungiyoyin da suka yadda, suka sahale, suka ba da aminci da goyon baya a yi abridge, wato a raba gasar gida biyu, su ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers International da Dakkada FC da Akwa United da Niger Tornadoes. Amma duk rago ƙungiyoyin guda 16 suka ce su so suke a yi ta kowa ya haɗu da kowa. Amma a cewar waɗannan guda hudun, idan dai har aka raba gasar aka yi ta abridge, to shine za a kammala gasar a san waye zai ɗauki kofin ƙalubale FA Cup, waye zai ɗauki gasar, waye kuma zai wakilci Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka, ko kuma in ce gasar zakarin nahiyar Afirka, wato CAF Champions League, da gasar Confederation ta Afirka. Idan aka yi haka, za a kammala gasar ba tare da kamar abin da aka yi shekarar da ta wuce ba, ya kasance aka ce kawai an zaɓi ƙungiya, ba a gama gasar FA Cup ɗin ba ma, ba a ma gama gasar ba kuma aka fara waccan. To a dalilin su ne, in dai har ana yin gasar ana samun artist ƙungiyar da take za ta wakilci Najeriya a CAF Confederation ko kuma da Champions League, za su yi abin a zo a gani lokacin ana yi, kuma shine za a iya kammala gasar bisa doka na hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka da kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya. In aka raba ta. Amma in aka yi ta daidai, to za a shiga da ban kwalabe da aka saba yi. Ya kake ganin wannan lamari? 18 ga watan Disamba aka fitar da ranar da za a fara gasar ajin Premier ta NPFL.
To, kafin mu ɗaga zuwa mataki na sama na daidaiton wannan gasa da sauran gasar duniya, sai yadda gasar take, a ce an ƙirƙiri gasa ga yadda ake yin ta, saboda kuma wani abu a zo a ce an raba gasar, a ina ganin ci baya ne ba ci gaba ba.
Gasa ana iya raba ta idan wani dalili ya faru, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an sha yin haka. Kuma a dokokin yanda kuma dalili ne yake iya jawowa da za a raba gasa, musamman ma idan aka duba aka yi la'akari da cewa zai saba daban-daban da kuma wanda ya shafi na Afirka, kamar abin da ya zo yake faruwa a Najeriya a shekarar da ta gabata. An gani dai ba a gama ba kuma aka zo aka shiga wani, kuma waɗanda suka gamata su cancanta su buga a doka ba su suka buga ba, sai aka ɗauko su daban, su ma aka daɗa yin amfani da wata doka.
Abin da yasa dama na so kai wannan bayani shine saboda mu ɗauko bayanin daki daki. Kaga kamar yadda na fara gaya maka, duk gasar da aka ce ana yin ta an zo an raba ta, idan ka duba ainihin matsalar da ta taso ta ce aka raba gasar, ita ma ci baya ce. An bar gini ne tun ran zane. A nahiyar Turai ai ba haka ake ba. London zai wahala kaga an samu irin wannan kwamutsan da za a ce sai an raba gasa. In aka ce an shirya abu a matakin da zai dinga samun ci gaba, zai dinga samun ci gaba. To nan muka yi maganar yadda ake fitar da gasa a nahiyar Turai, kusan shekara guda kafin shekara ma ta zo an gama shiri, kawai lokaci ake jira a fitar da yadda gasar za ta fara har lokacin da za ta ƙare. Muka kaga sai yaushe ma yanzu kake magana cewa an faɗi ranar 18 kuma ba a san lokacin da za a gama gasar ba, tunda ita gasar ta cikin gida in an shige ta ma sai wani abu ya zo ya tsayar da ita.
ga watan Disamba nan,
Har yanzu dai muna buƙatar a inganta gasar ƙwallon ƙafa ta cikin gida ta nan gida Najeriya. Ga abu nan dai da kowa ya gani a gasar kofin duniya, ƙasar Saudiya ɗaya daga cikin nasarar da suka samu akan ƙasar Argentina a wannan gasa na ɗaya daga cikin gasar su ta cikin gida da suka gyara. Gasar cikin gida a nan ne 'yan wasan kowace ƙungiya na kowace ƙasa ke ƙara samun martaba da karsashi, gogewa a fage na ƙwallon ƙafa, su je mataki na nahiya ko kuma na duniya baki ɗaya su yi abin a zo a gani. Ka duba ƙungiyoyinmu da suke buga gasar ta cikin gida, da suka je matakin nahiyar Afirka me suka yi? A ina suka ƙare? Farko sun nuna kamar za su iya, amma kafin a je ko ina wata duka ko lugude da aka yi musu suka dawo, sai suka nemi su ɓace ma a cikin ƙungiyoyin namu na nan cikin gida Najeriya, da su da waɗanda ba su je ba duk ɗaya. Ka gani a gani na cewa wannan gasa dai, duk da dai yanzu ga bayanin da aka yi na cewa rabatan shine zai fi zama maslaha, kamata ya a ce an yi shirye-shiryen da tuntuni An san mafitar wannan gasa, shine zai tabbatar da cewa eh, gasar ci gaba ake samu. Amma gasa za a ce akwai gasa, an san ana shirya ta, sai an zo wata matsala ta afko, a ce wata mafita za a nemo daban. Ita gasar ba ta da mafitar da za ta fitar da kanta. Ni ina ganin raba gasar nan, a ce ana raba gasa a wani lokacin an samu wata matsala, ni da a gani na kamar ba ci gaba ba ne ba, ba mafita bace. Kamata yadda sauran gasar wasanni ta duniya take da manya-manyan gasar wasanni da ake gudanarwa a kowace nahiya da sauran ƙasashe na duniya, kamata a ce mu ma gasar tamu tana da wata daraja wadda su kansu Turawan ko kuma duk wanda yake da haruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa da hukumomin ƙwallon ƙafa na duniya za su dinga bawa gasar tamu martaba da kima. Wannan irin raba-raba gasar nan da kuma rashin sanin mahimmancin gasar mu a garinmu shi yake bawa sauran hukumomi na nahiyoyi daban-daban da ma na duniya a fage na ƙwallon ƙafa su dinga ɗaukan gasar tamu ta cikin gida a matsayin wata gasa wacce za a iya nuna shakulatin bangaro ko a yi mata dole. Wani lokacin ana gasa ta nahiyar Afirka ma, zaka ga cewa wasu kungiyoyi na nahiyar Turai za su ga cewa ai wata karamar gasa ce a nahiyar Afirka, ba za su bar 'yan wasan su su taho ba saboda kar su zo su ji rauni sakamakon suna amfana da su.
Idan aka yi la'akari da ɓangaren maslaha fa, ya ka kalla abu?
Bangaren maslaha, shi yasa na ce ɓangaren maslaha kawai shine zaka iya maganar cewa wannan abu yana da wani alfanu, amma kuma kafin ɓangaren maslahar, ni dai a gani na wannan raba gasar a matsayin koma baya ne a harkar gasar mu ta nan cikin gida ta Najeriya.
To ya kuma 18 ga wata din, sai dai mai fatan Allah ya sa 18 ga wata da aka faɗa ya kasance an yi gasar 18 ga wata kuma an fara ta 18 ga wata. An kai la'akari da ƙasar Ingila, wannan gasar ma ba a zo rabinta ba, amma har sun fitar da ranar da za a fara wata gasa shekara mai zuwa da kuma ranar da za a gama ta. Ina mai gaya maka, ko sakan ɗaya ba za a ƙara ba, za a fara a gasar ƙasar Ingila.
To ai abin da yasa na so kai wannan bayani dama tun daga farko kenan, Landan mu an bar mu a baya, maganar gaskiya, a harkar wasanni ma baki ɗaya, ba wai iya ƙwallon ƙafa ba. Dole akwai buƙatar a kawo gyara tun daga hukuma na gasar wasannin da ma hukumomin ƙwallon kafan da su kansu ƙungiyoyin da suke buga gasar ta nan cikin gida.
Wannan haka ke. Mita 93.1 Arewa Radio, shirin dandalin magoya bayan ƙwallon kafa kai tsaye a wannan safiya ta Asabar. Shirin kuma na musamman ne wanda yake zuwar maka daga wannan tasha. Ibrahim London Bojigiri tare da kuma Muhammad Fadil Salihu muke kawo maka wannan shiri kai tsaye. Wannan haka yake. Muhammad Fadil Salihu, idan muka leko ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, Kano Pillars a ƙarƙashin jagorancin mai riƙe da shugabancin ƙungiyar, wato acting chairman kenan, Dr. Ibrahim Galadima, an fitar da sanarwar cewa wata mai zuwa, a wannan watan na Disamba da za a shiga, farkon watan Disamba, a gasar da za a gudanar ta shekara ta 2022 zuwa shekara ta 23, an shirya komai, an haɗa komai domin fitar da makarrabai da za su jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars da mai horarwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Ana gaya wa masu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars su zuba ido su kuma kwantar da hankalinsu cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan, tunda nan da 'yan kwanaki kaɗan watan Disamba zai shigo, nan da 'yan kwanaki kaɗan su zuba ido, za a sanar da suwaye za su jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, ma'ana kama daga abin da ya shafi 'yan wasa, amma dai an fi fitar da hankali ga cewa
Ga masu sauraro adadin kwanaki, in ka ce kaɗan, kwana 4 ne kawai ya rage.
Eh, to nan da kwana 4 kenan. To shi kenan, to za a tabbatar da waye mai horarwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, wato coach din ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars, acting din Kano Pillars, Alhaji Ibrahim Galadima. An fitar da sanarwa ƙarƙashin sahalewar